Alhamdulillah jama'a, a manya-manyan har-haren da Jamhuriyar Musulunci ta kwana tana musu lugudan wuta da sabon makaminta, wanda jiya ne karo na farko ta yi amfani da shi, wato Sijjin kenan. To ya an yi a dalilin hare-haren nan an samu Jamhuriyar Musulunci ta samu nasarar kashe hafsar sojojin ƙasar mamaya, wanda a jiya a su kansu jaridar ƙasar mamayen suka fito suka tabbatar da cewa ya mutu. Wato jiya hare-haren da Jamhuriyar Musulunci ta kai ne a manya-manyan gurare na maɓoyan manya-manyan sojojin ƙasar mamaya da kuma manya-manyan jami'an jigajigan gwamnatin ƙasar mamaya, wanda su kansu dai wannan sun riga sun fito da mutuwar wannan ne, amma ana da yaƙinin cewa waɗanda suka mutu sun fi haka. Wato Jamhuriyar Musulunci yanzu jijiyar take bi take yankewa, wato manya-manyan sojojin da duk wani babba yau aka kashe wani suna ɗaura shi, to shi ma za su bibiye shi. Jiya sun yi musu ɓanna sosai, ba ƙaramar ɓanna suka musu ba, sun kashe musu manya-manyan jigajigan gwamnatinsu. Shi yasa ma za ga ƙasar mamaya a yanzu tana neman taimakon ƙasashe ne akan a zo a taimaka mata. Ba wai a taimaka mata wajen yaƙar Iran ba fa, a taimaka mata wajen yadda za a yi sulhu a tsaye da wannan yaƙin, musamman har da ƙasar Amerika. Yanzu kuma Jamhuriyar Musulunci ta ce yanzu ta fara, ba za fa ta daina ba sai ta cin magaci, sai sun fito sun tabbatar da mutuwar Netanyahu, ko da za a daina. To jeje Sijjin ya buga aiki, kuma a yanzu haka akwai wani kayan aiki da yake ƙoƙarin tasowa. Ku jira ƙarfe 12 nan za ku ji mu. Saboda haka ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa inna ilaihi raji'un. Bakin kasuwa. Bom ya tashi a bakin kasuwa. Bom ya tashi. Bom ya tashi a bakin kasuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bom ya tashi a bakin kasuwa. Da Allah kuma na sira da bidiyon nan. Bom ya tashi a bakin kasuwa. Allah ku taimaka kuma na hira irin wannan. Kun ga su, bom ya tashi, bom ya tashi.
Wato jama'a, bama sun tashi har guda uku a Maiduguri. Ɗaya ya tashi a Monday Market, ɗaya kuma ya tashi a First Office, ɗaya kuma ya tashi a mashigar Costin ta a Costin asibiti kenan. Kuma jiya da daddare, misalin ƙarfe 12 dare, yan Boko Haram sun shigo nan ma sun gama kashe mutane. Sun shigo fa da makamansu da motocinsu, suka shigo har cikin Maiduguri, suka gama kashe-kashe, kuma sannan suka koma. Kuma sannan sun yi alƙawarin cewa za su shigo cikin Maiduguri su yi sallah. Yan Boko Haram ne suka ce za su shigo cikin Maiduguri su yi sallah. Ta yaya aka yi Boko Haram suka shigo cikin Maiduguri? Ta ya aka yi yan Boko Haram suka shigo cikin Maiduguri har suka gama kashe-kashen su, sannan sai da suka fita? Wai bayan sun fita ne fa wai naga motar yan sanda da motar polisawa da motar sojoji da motar yan kato da gora, wai suna bin su, suna bin su. Mutanen gari suna cewa wai ku je ku kashe su. Dan Allah ka ji wani shashanci da ganganci. Ku da kuna kwance, kuna kwance, kuna da sojoji, kuna da yan ƙato da gora, kuna da komai, aka shigo har cikin gari aka kashe. Bayan an kashe, sannan sai da aka fita, sannan wai kaga motar sojoji da polisawa sun shiga sun fita, wai sannan a bi su da gudu, wai a je a yi maganin su. Tun kafin su shigo ba a hango su ba, suka shigo da motocinsu ba a gan su ba, suka zo suka gama kashe-kashen su, duk ba a taso an yi maganin su ba, sai da suka fita, sai da suka fita. Sannan kuma gashi bayan fitar su yau ɗin nan, misalin yanzu da daren nan, bom ya tashi manya-manya guda uku a cikin Maiduguri. A cikin Maiduguri bom ya tashi manya-manya har guda uku a cikin Maiduguri. Kuma a ce wai gwamnati bata sani ba, wai ba ta da labari, wai kawai an saci mutane ne an fito. Ina me amfanin sojojin? Me amfanin yan kato da goran? Me amfanin gwamnatin kanta? Me amfanin su? Eh, sai kun tashi ku zo ku dinga cewa ai muna ana ƙoƙari, ana samun tsaro, gwamna yana ƙoƙarin sa. Ina ƙoƙari ana? Ina ƙoƙarin da zaka bari har a shigo cikin garinka a yi ta'addanci, sannan a fita, sannan ka ce zaka tura ma'aikata? Me amfanin su? Me amfanin tsaro? Me amfanin sojojin? Idan muka fito muna gaya muku cewa in dai za ku ci gaba da biyewa wa'annan shugabannin naku, za ku ci gaba da biyewa wa'annan shugabannin naku, wato na Najeriya gabaki ɗaya da gwamnoninku, na rantse da Allah shekara 100 za a yi ba za a taɓa fita daga cikin wannan masifar ba. Shekara 100, shekara 100. Ta yaya aka yi Boko Haram har ya zo Monday Market ya saka daidai inda mutane suke, ya je First Office daidai inda mutane suke, ya je mashigar asibiti ya sa daidai inda mutane suke, bayan kun shigo da 'yan Boko Haram ɗin cikin gari sun cika gari? A yau ɗan Boko Haram ba ma tubabbe ba, wanda yake cikin jeji zai iya ajiye bindigar shi ya shigo cikin gari ya yi abin da ya yi siyasarsa ya fita ya koma jeji, saboda kun sa ya samu ɗaurin gindi. Ko an kama shi ba abin da za a yi masa, ko an kama shi sake shi ma za a yi a ce ga salary a baka, ba salary a baka. A daidai lokacin da kuna cewa kuna da ƙarfi, Najeriya ana samun zaman lafiya, mun kawo sojojin Amerika, mun kawo na Faransa, amma gashi a kullum kashe mu ake yi. Saboda ba 'ya'yanku ake kashewa ba, ba kuma matanku ba. Kuna can ku kallace su a kashe kowa.
Sai an zabar mutum ya taso wurr ya zo harami ya ce zo roki Allah a samu zaman lafiya. A yi azumi uku uku, a yi alƙunutu, za a samu zaman lafiya. Idan za ku shekara 100 kuna zuwa umara, kuna zagayawa, kuna cewa Allah ya ba mu zaman lafiya, in dai ba ku tashi kuka nemo hanyar da za ku nema kanku sauƙi ba, wallahi shekara 100 za a yi ana ci gaba da kashe mutane. Yanzu ba a maganar ƙauyuka. Yanzu ƙauyuka, in dai har cikin Maiduguri za a kawo hare-hare, to ina ga 'yan ƙauyukan da kuka je kuka ce an samu zaman lafiya kun maida su? Su kuma yanzu ya sunan su? Sai abin da Allah ya yi. Tunda na cikin garin ma bai tsira ba, ina na ƙauyukan da kuka yi su? Ina na ƙauyukan su kuma? Sai abin da Allah ya yi. Azzalumai kawai, macuta kawai. Kun zo kun haɗa setup ko ina, duk duniya, duk duniya, duk duniya. Na rantse da Allah, ba inda ake mulki irin na Najeriya, ba inda kuma ake kashe-kashe na rainin hankali irin na Najeriya. Kuma shugabannin naku ne, shugabannin naku ne, suna ji suna kallo. Allah ya isa mu. Wallahi za mu ci gaba da zuwa, lokaci ne zai zo, wallahi kaɗan ya rage.